Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. A wannan lokaci na tafiya ya taso wa Abba akan wani kamfani na atamfa da ke ƙasar Germany, inda suka gayyace shi wani babban taro da za su yi, wanda a ciki har da karrama manyan 'yan kasuwansu da ke oda kaya a kamfanin, ciki har da Abba a wayan da za a karrama. Da haka Ummi ta ɗafe masa cewa da ita za ta yi masa rakiya. Haka ya amince aka yi musu biza su biyu. Bayan bikin Ubaidu da wata guda suka tafi Germany, sun sauka a wani babban hotel wanda kamfani ne ya yi musu masauki a nan. Shagalin na kwana 3 ne. Sai da suka yi hutawa shigari aka fara. A wani babban hall ake gudanar da taron. Taro ne na manyan 'yan kasuwa daga ƙasashe daban-daban. An fara gabatar da komai cikin tsari, sai fitsari ya kama Ummi. Ta yi saurin fita domin ta isa toilet take wurin. Anya ta ci karo da mutum garin sauri. Hawaye tana faɗuwa. Mutumin ya saurin tsuguna ya ɗauko mata yana ba ta haƙuri cikin Hausa. Da mamaki ta buɗe ido tana kallon sa. Yanayin shigarsa bai nuna alamun ɗan ƙasar Najeriya ba ne, balle har ya ji Hausa. Shi ma ya amfani da Hausan ne ganin shigar ta irin na 'yan Najeriya ne. Domin atamfa ta sanya doguwar riga, ta sanya ƙaramin gyale a sama, shi yasa ya samu zarafin yi mata magana da Hausa. Kai ɗan Najeriya ne? Ya gyaɗa mata kai. Asalin ɗan Katsina kuwa. Masha Allah, ko za ka ɗan jira na fito a bayi mu yi magana? Ok, amma in kin daɗe zan wuce. Bata ce komai ba ta shiga ɓangaren da aka ware na mata. Cikin sauri ta yi ta fito saboda gayin ya tafi da imaninta. Haka nan ta ji tana son yin magana da shi domin abin ya yi mata daɗi ta haɗu da ɗan ƙasarta. Duk da a wurin taron akwai 'yan Najeriya, sai dai duk manya ne. Ta same shi yana jiran ta, tashar cikin murmushi. Gaskiya kai na musamman ne, akwai cika alƙawari. Na gode da shaida. Ke ma kin zo taron kenan? Eh, tare nake da mai gidana, an gayyace shi ne na roƙe shi, na rako shi. A'a, bari na barki kan mai gida ya zo ya gani da ke lamari ya kwaɓe. Haka dai shi mutum ne mai sauƙin kai, bai da matsala. Ya sunanka kuma, a Katsina wani waje kake? Ummi ta ɓoye shi da ido tana son jin amsan tambayar da ta yi masa. Ya murmusa kana ya ɗaura da cewa, sunana Aliyu wanda aka fi sani da Haidar ɗan Kwalisa daga Dawa cikin Katsina. Aiki nake a nan ƙasar. Wow, na ji daɗin haɗuwa da kai. Ya yi mata godiya kana suka ci gaba da hira har da amsan namba ɗin juna. Suna cikin wani yanayin ne Abba ya hango ta. Ya fito don ya duba ta saboda ta jima bata dawo ba. Kafin ya ƙarasa su ya ƙwala mata kira. Da sauri ta juya tana amsawa. Haidar yana ganin sa cikinsa ya bashi mijinta ne. Sai kawai ya wuce da sauri ba tare da ta sani ba. Abba yana ƙarasowa Ummi ta maraice fuska. Alhaji, wani ƙanina na haɗu da shi wanda ya jima da ɓacewa. Har an cire rai shine na gan shi yanzu muka tsaya muna magana. Ashe guduwa ya koma Katsina wajen wani abokinsa neman kuɗi. Ƙarshe sai babban abokinsa ya turo su nan suna kula da dukiyarsa. Haidar, ga mijina. Ta ƙarasa magana tana juyawa gun da Haidar da ke tsaye sai ta ga wayan. Gabanta ya faɗi ta juyo cikin damuwa tana cewa, Alhaji, kaga ya tafi yanzu nan muke magana da shi fa. Ni ma kan na ƙaraso na hango ku tare, ban lura da tafiyarsa ba. To masha Allah da haɗuwar ku, Allah ya sa kin samu namba ɗinsa kar ya kuma ɓace miki. Ummun kawai ta ce ta yi gaba. Ita ya jinta take yi zuciyarta baya mata daɗi domin ta kamu sosai da son Haidar. Abba ya bi ta a baya suka koma wajen taro. Washe gari da Abba ya shirya komawa wajen taro, wato a rana ta biyu, Ummi ta ce ba za ta je ba, kanta bai matsa mata ba ya gama shiri ya wuce. Yana fita ta ɗauko wayarta ta kira Haidar. Har ya kusa tsinkewa ya ɗauka suka fara gaisawa. Ta ji hayaniya, hakan ya tabbatar mata yana gurin taro. Sai ta ce masa in baya busy ya zo masaukinsu su yi magana. Dan ita ba ta fita wajen taro. Haidar da farko ya ƙi yadda. Ganin kar mijinta ya dawo ya same su. Sai da ta yi masa magiya kafin ya amince. Ya bar wajen ya iso masaukinsu har ɗakin. Ta buɗe masa kan ta rufe ƙofar. Ya shiga ta zauna kujera da yake zaune. Suka ƙara gaisawa kana Ummi ta tambaye shi dalilin gudunsa jiya. Ba na son damuwa shi yasa na tafi. Don ban san ya mijinki zai ɗauki lamarin ba shi yasa. Ummi ta yi dariya kan ta jaddada mata cewa mijinta bai da matsala. Har ma ta ɗaura da bashi labarin irin ƙaryar da ta yi wa Abba a kansa. Haidar ya yi dariya sosai jinjina mata. Ganin yadda Ummi ta shigar da shi wajen Abba, sai ya saki jiki sosai da ita. A taƙaice dai a wannan ranar Ummi da Haidar suka fara ƙulla ɓoyayya alaƙa. Haidar dama ɗan hannu ne, duk da Ummi ta girme shi bai damu ba, don ba ta da makusa. Ummi irin matan nan ne masu kyan jiki, fara ce kuma ba ta da ƙiba sosai, sannan kuma tsufa bai nuna a jikinta ba, saboda kyakkyawar cima da take yi da kuma mayuka masu kyau da take using.
Ba za a kira ta mai kyau ba, ba kuma za a kira ta mummuna ba. Tsaka-tsaki. Hakan ya sa Haidar ya ji zai iya komai da ita, domin shi muddin zai samu can wurin bai da damuwa. Satin su ɗaya Germany, Abba ya ce za su dawo domin an gama taron har siyayya ya yi. Ummi ta ce ita bata gama ba sai ta ƙara sati. Abba bai so haka ba, amma da yake tafi ta fi shi ƙarfi, ta fi ƙarfinsa, dole ya amince. Ya shirya ya dawo Najeriya, kuma har ya tafi bai haɗu da Haidar ba. Ita kuma ta tare gidan Haidar suka ci gaba da sheƙe ayarsu. A taƙaice dai Ummi sai da ta ƙara sati 2 kafin ta dawo gida. Da ƙyar ta iya rabuwa da Haidar, haka shi ma ba dan ya so ba ya barta ta dawo. To shi ne fa tun daga lokacin suka ci gaba da yin waya. Kullum Haidar yana yi mata daɗin bakin zai zo. Bai samu zuwa ba sai bayan shekara 3, wato wannan zuwan da ya yi. Mahaifiyar Sara ita ce kaɗai ta san da labarin Haidar, domin Ummi ba ta ɓoye mata duk abin da ya shafe ta ba. Ita ce kaɗai ta san ba su da wata alaƙa ta jini tsakaninta da Ummi da kuma Haidar. Amma da yake ƙawacin mushe ce, ta riƙe mata sirri sosai da amana. Haidar ɗan asalin garin Jigawa ne, ya taso irin gangararrun yaran nan wanda suka fi ƙarfin iyayensu. Hakan ya sa ya ƙi zama a gidansu, kullum yana yawo wajen abokai, musamman wanda iyayensu suke da kumbar susa. A hankali Haidar ya riƙa haɗuwa da mutane daban-daban, har Allah ya haɗa shi da wani Jibril ɗan asalin garin Nijar ne. Haka ya ja shi zuwa Nijar zuwa wajen wani malami wanda zai yi musu aiki akan yadda za su yi samun kuɗi. Ko da suka je, malami ya tabbatar musu da cewa za su yi kuɗi amma ba ƙasarsu ba, sai dai za su fuskanci ƙalubale. Ba su ji tsoro ba suka amince. Malami ya haɗa su sosai da magunguna suka biya shi, kana suka fara shirin fita ƙasar waje a mota. Sun haɗu da wani waje ya ba su tabbacin babu wata mota a lokacin mai zuwa wata ƙasa sai ƙasar Germany kawai. Haka suka amince suka biya. Lokacin tafiya ya zo suka kama hanya. Sun fuskanci wahala sosai wanda haka ne Jibril ya rasa ransa. Shi ma Haidar da ƙyar ya sha har suka iso ƙasar Germany. To a hankali ya fara yawo a ƙasar, abincin da zai ci ya soma yi masa wuya. Da ƙyar ya samu aiki a wani gidan cin abinci. Ya yi aiki kala-kala kafin har Allah ya bashi damar aiki a wannan kamfani na yin atamfa, wanda ya samu kuɗi sosai har ya gina kansa. Tun da yanzu bai taɓa marmarin komawa ƙasarsa ba, balle ya je ya bincika halin da iyayensa suke ciki. Yana jin daɗin rayuwarsa sosai, shi yasa baya sha'awar komawa Najeriya. Ummi ita ce ta sa shi dawowa, domin kawai yana son ya lashe zumarta. Sannan ta bashi kuɗin da ta yi masa alƙawarin za ta bashi kimanin miliyan 10, wanda ya sa ya amince ya zo ya samu masauki a gidanta. Ɓangaren haɗuwar Umar da Jamila, karatu suka yi tare a jami'ar biyu ke Kano. Umar tun da ya haɗu da ita suke soyayya mai ƙarfi, duk da ya san Jamsi ba ta da kamun kai, don mace ce mai shaye-shayen magungunan cocaine. Saboda a cikin makaranta ita ce shugaban gang ɗin masu shaye-shaye a ɓangaren mata. James ta kasance mace ce mai ƙoƙari a makaranta, duk da irin iskancin da take zubawa. Sai dai da ƙarshe ba ta kai ga kammala karatunta ba aka kore ta sakamakon gasar shaye-shaye da suka yi a wajen makaranta. Har mutum biyu suka rasa rayukansu, wasu kuma sun haukace. Gwamnatin jihar suka ɗauki babban mataki a kai tare da hukumar Hisba. Hakan ya sa duk aka kori ɗaliban da suka halarci taron. James ta dawo gidansu da ke tudun wadan Kaduna. Tunda ta dawo ta shiga wani irin mugun ciwon ciki. Sai da ta kwanta a asibiti, daga ƙarshe aka yi mata aiki sakamakon shaye-shayen da ta yi. Bayan ta ji sauƙi sai ta tuba da shan komai. Sai ta ɗaura ɗamarar fitan dare tana karuwancinta. Gan lamarinta yana neman yin tsawo har ta fara tara musu motoci a ƙofar gida. Ya sa iyayenta fitar mata da miji za su aurar da ita. Hakan ya sa ta neman Umar ta faɗa masa komai. Shi yasa ya turo ta gidansu akan ta nemi aiki. Idan an ɗauke ta sai ta ci gaba da zama a gidansu matsayin ta gudu. Har sai da maganar auren da iyayenta za su yi mata ya lalace kafin za ta koma. Da farko ya ƙi amincewa ganin gidansu Umar ɗin ba za ta sake ba. Ta so ya kama mata haya ne ko ɗaki a hotel, amma daga baya ta ganin ɗin ya fi. Tun da shi sun yi alƙawarin zai aure ta, sai ta haƙura da bin wasu mazan ta tsaya gunsa shi kaɗai har zuwa lokacin da ya ce za su yi aure ya yi. Wannan shine mafarin labarin gidan Alhaji Giwa. Ci gaban labari. A ranar da ƙyar Abba ya samu bacci ya ɗauke shi, shi ma sai wajen ƙarfe 2n dare baccin ya sace shi, har zuwa asubahi bai farka ba. Har aka shiga masallaci, ganin cewa bai fito ba kuma shi ke tashin duk mutanen gidan yin sallah. Da wannan tunanin ya sa mami ta nufi ɗakinsa don ta duba ko lafiya. Ta shiga da sallama ta same shi kwance. Hakan ya tabbatar mata da bai samu rintsawa da wuri ba, wanda ta alakanta hakan da faruwa abin da ya wakana a daren jiya. Sai ta isa gadon ta shiga bugawa a hankali tana ambaton sunansa. Shiru ko gezai bai farka ba. Ganin baccin nasa yayi nauyi yasa ta shiga dukan kafarsa a nutse. Nan ba bai farka ba.
Gabanta ya faɗi, ta matsa kusa da shi sosai. Ta sanya hannunta a hancinsa ta ji san baya numfashi. Cikin tashin hankali ta fito zuwa fat ɗin Ubaidu. Tana ƙoƙarin buga masa ƙofa. Sai gashi ya buɗe da shirin zuwa masallaci domin har alwala ya yi. Ganin mamansa a wannan lokacin ya shiga tambayar ta ko lafiya. Cikin tashin hankali ta bashi labarin halin da abbansa yake ciki. Ba tare da ya bata amsa ba ya nufi ɗakin abban. Da sauri ya wuce ta. Mami kuwa ta wuce ɗakin Ummi, bata same ta a ciki ba. Sai dai zaton ko tana bayi kila. Sai ta wuce ɗakin Umar ta tashe shi ta sanar da shi. A kiɗime ya fito ya nufi ɗakin Abba. Mami tana rufa masa baya. A lokacin da take buga ɗakin Umar, Ummi da Haidar sun farka daga bacci. Wanda ta miƙe a kiɗime ta isa jikin ƙofa. Ta duba ko ba su rufe ba saboda ta san Abba ke tashin kowa yin sallar asuba. Yau ta makara bata bar ɗakin Haidar da wuri ba. Tana tsaye a bakin ƙofa ta ji bayanin da Mami ke wa Umar. Hankalinta ya matuƙar tashi. Sai da ta tabbatar sun wuce kafin ta fito ta mai da kayanta. Ta zura hijab ta fito. Haidar shi ma kaya ya sanya ya rufa mata baya zuwa sashin Abba. Sun same su duka suna tsaye. Ubaidu yana bisa gado tare da jijjiga shi da ƙarfi. Amma ina, Abba baya motsi. Umar ya ɗaura hannu a kai yana cewa, "Ummi, kun ga faɗan ku na jiya irin abin da ya jawo mana ko? Shikenan kun kashe mana Abba." Gaba ɗaya suka ƙara rikicewa. Ummi ta fara kuka, Mami dai salati take ta maimaitawa a fili cikin tsantsar damuwa. Ya kamata mu kai shi asibiti a duba shi tukunna ko kuma a kira likita. Cewa Haidar, Ubaidu ya koma ya zauna jabar tare da cire hularsa yana fifita. Ya rasa abin da zai yi gaba ɗaya, dabararsa ta ƙare. Shi kanshi ya bayar da abbansa rasuwa yayi. Yana hango irin tarairayar da za su shiga idan Abba ya bar su. Ya san ya rasa gata shi kaɗai wanda zai masa jagora akan matsalar ta fuskanto shi. Sai kawai hawaye ya shiga bankuncinsa cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Haruna, ai bai tara da mintuna ya farka, sai da tunda ya buɗe ido ya tabbatar a asibiti yake, sai mai da ido ya rufe don baya son kowa ya san ya farka. Saboda zuwa wannan lokaci ya san asirinsa yana gab da tonuwa, domin ya san 'yan sanda sun samu Lubabatu a bayan motarsa. Tabbas wannan kaɗai abin tambaya ne a gare shi. Duk da ya san yana cikin tsaka mai wuya, amma da na sani ko nadama bai ɗauki ko kaɗan a zuciyarsa ba. Abin da ke damunsa bakin cikin yadda bai sami nasarar kashe Lubabatu ba, wacce zame masa babban ƙalubale. Burinsa bai wuce ya tozali da ita ba, ya aiwatar da abin da ya niyya a kanta, domin ya ɗauki alwashi muddin yana raye ita ma tana raye, to tabbas sai ya kashe ta. Zuwa ƙarfe 10 DPO ya zo asibitin, ya samu labarin guduwar Lubabatu, ya shiga ɓacin rai sosai, inda ya sanya wasu daga cikin 'yan sandan da suka zo, ya ce su je su rufe ɗan sandan da ke tsaronta, kada ya ƙara su ɗakin da Haruna yake kwance. 'Yan sanda suka tabbatar masa da bai farka ba, ya yi masu gargaɗi akan lallai su sa ido a kansa kar a samu matsala. Ya tabbatar musu da ɓacewar Lubabatu. Shi yasa yake ja musu kunne kana ya fice. Haruna yana jin duk bayaninsa ya shiga tsananin baƙin ciki akan ɓacewar Lubabatu. Nan take ya ji gwara ya bar asibitin, bai ga ta zama ba. Sai kawai ya shiga karanto wasu bayanai na tsafi. Nan take wani irin mugun guguwa haɗe da iska mai ƙarfi ya cika ɗakin. Kan a ce kwabo guguwa ta isa wajen Haruna. Ta ɗauke shi cikin ƙiftawa suka ɓace ɓat. 'Yan sanda da ke ciki gaba ɗaya suka suma. Wasu nasu biyu sun zo wucewa gefen ɗakin suka ji gunji mai ƙarfi. Hakan yasa suka ruga reception suna ba da labari. DPO da ke magana da wani likita suka juyo zuwa ɗakin a guje don ganin me ke faruwa. Kwada suka isa sun ga kan gadon Haruna wayan baya kai. Ga 'yan sanda a kwance magashiyan. Cikin sauri likita ya shiga duba su ya tabbatar da su ma suka yi. Nan take sai aka kawo ruwa ya yayyafa musu suka farka suna yin atishawa mai ƙarfi. Sai da suka dawo hayyacinsu kafin DPO yake tambayar su abin da ya faru. Ɗaya daga ciki ya ba su labarin zuwan guguwar. Likita da DPO suka kalli juna sun gaskata cewa lamarin akwai sihiri a ciki. Haka yasa suka bayar da cewa ita ma Lubabatu guguwar ce ta ɗauke ta. Da haka suka sallami lamarin domin sun saba fuskantar dama irin wannan ƙalubalen. Sai kawai suka rufe zancen abu suka sallama da mutanen asibitin suka wuce ofis. Ko da suka je DPO ya sa aka saki wancan ɗan sandan da ke tsare a kulle. Ya yafe masa hukuncin da ya niyyar yanke masa. Sai suka ci gaba da gudanar da aikinsu suka shafe zancen su Haruna domin lamarin ya fi ƙarfinsu. Guguwa ba ta sauke Haruna ko ina ba sai a tsakiyar fadar ƙungiyarsu. Ko da ya buɗe ido ya gan shi a nan, duk suna tsaye a gefe suna kallon sa.
Shugaban ya umarci Dr. Amiru da wani likita da ke nan akan su ci gaba da duba lafiyarsa a nan. Sannan shi ma zai yi nashi ƙoƙarin wajen allon tsafin su. Gani ya samu lafiya cikin gaggawa, domin tabbas suna buƙatar ya miƙe je ya nemo musu Lubabatu, domin sun riga sun ɗaukar wa allon tsafi alƙawarin shan jininta. Lubabatu tunda ta nausa cikin unguwanni ba ta tsaya ba, sai da ta yi mugun gajiya kanin ta isa wajen wata mai sai da abinci. Ta isa ƙofar shagon ta yi sallama, wanda suke ciki suka amsa. Ta miƙa ₦100, "A bani abinci." "Na nawa?" "Na ₦100, tuwo ko shinkafa za a bani." "Dala wuce ki ba mutane guri. An ga miki nan ya miki kama da inda ake sai da abincin 100?" Cewa wata mai aiki a gurin. Wanda ke cin abinci ya ce cikin masifa, "Wallahi Hanna baki da kirki. Don kawai ta ce a bata na 100, in babu sai ki gaya mata cikin mutunci. Baka ganin ta wani kwaso busassun kafa ta so a bata na 100 don ta raina mana hankali?" "Ya isa Hanne, ba na son haka. Mutum ya wuce gaban cin zarafi." Cewar Hanjo, Inno, wannan mutumin ya ce, "Gwara dai ki faɗa mata, don a haka sai ta koro miki kwastoma. Ga 500 ki bata abincin da za ta ci ta ƙoshi har da dare." "Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Cewar Lubabatu, mutumin ya wuce bai tanka mata ba, shi dai mata domin Allah ne. Hajiya Inno ce ta shigo, ba musu ta shiga ta zauna a kujera, ta zauna. Hanna ta zuba mata shinkafa da miya haɗe da nama, sai ruwa mai sanyi da Fanta. "Mama, ba na shan kayan sanyi, ko fiye wata ku bani mara sanyi ya ishe ni." Cewar Lubabatu. Hajiya Inno ta sa aka kawo mata ruwa mara sanyi. Lubabatu ta cinye abincin tsaf. Ta kora da ruwa, nan da nan gumi ya rufe ta. Hankalinta ya dawo jikinta. Kan ta kalli inda mai abincin take zaune ta ce cikin roƙo, "Mama, don Allah, ku za ku san min ruwa da zan yi alwala da wajen da zan yi sallah." Hajiya Inno ta kalli ta tsaf. Nan take ta fahimci tana tattare da damuwa. Musamman yadda ɗazun ta kula ko takalmi babu a ƙafarta. Yanayin kayan jikinta masu tsada ne, kuma kalar fatarta ya nuna cikin jin daɗi take da kuɗi. Ta tabbatar abin da zai sa ta yi yawo ba takalmi babba ne. Da haka sai ta ji tana buƙatar ta taimaka mata, ko da bata sanar da ita labarinta ba. Ta san dai ba ta cutar da su ba, saboda da kyakkyawan niyya za ta taimaka mata. Nan take Hajiya Inno ta sa hannu ta shiga cikin gida tare da ita, ta ba ta takalmi, ta zuba mata ruwa a buta, ta ba ta wajen sallah, ta jira ta har ta idar su dawo shago tare. Ba da ran Hanne ya so ba, ta bi umarnin mahaifiyarta suka wuce cikin gida. Hanne ta yi wa Lubabatu duk abin da mahaifiyarta ta sanya ta. Ta jira ta idar da sallah, kanin ta fito tare. Lubabatu ta yi wa Hajiya godiya. Hajiya Inno godiya sosai, kanin ta yi musu sallama ta fito. Har ta kusa titi Hajiya Inno ta kira ta da cewa, "'Yan mata, dawo in tambaye ki." Lubabatu ta ciyo ta dawo har ciki ta tsaya. Inno ta ƙara dubanta da kyau. "Ya sunanki kuma daga ina kike? Sana ina zaki?" Lubabatu ta yi jim tana tunanin irin amsar da za ta bata. Sai ta ɗauki minti guda kafin ta amsa. "Sunana Lubabatu, ni Eliyola ce. Sai dai ban san nan wani gari ba ne, domin na farka na ganna a asibiti ne. Shi ne na samu hanya na gudu, kuma wallahi yanzu ban san ina za ni ba." "Me yasa kika bar garinku?" "Ni ma ban sani ba, ni gani kawai ne a asibiti." Ta ƙara magana tana matsar ƙwalla. Ta san ƙarya take, sai dai ba yadda ta iya. Don muddin ta ce za ta faɗi gaskiya, babu mai yadda da ita. Saboda labarin Haruna a babe yake, ba ta so ta alakanta kanta da shi, gwara ta yi ƙarya da ta ambaci sunansa. Hajiya Inno ta dai ji ta ne amma san bata gamsu da bayaninta ba. Sai da zuciyarta tana sanar da ita ta taimake ta. Bata ka za ta cutar da su ba, kuma za ta bata lokaci har zuwa sai da ta amince da su, ta faɗa musu gaskiya wace ce ita. Sai ta saki fuska tana cewa, "In za ki iya zama da mu har zuwa lokacin da kika buƙaci tafiya, to zan baki masauki. Sai dai za ki yi haƙuri da yadda muke, mu ma ba ƙarfi ne da mu ba." "Na gode mama, Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Insha Allah zan kasance mai zama da ku cikin amana. Sai dai ina mai sanar da ke ban da cikakkiyar lafiya. Ina ɗauke da ciwon sikila, shi yasa ma bana shan duk abu mai sanyi." Ta ce tana matsa ƙwalla. Ba ta taɓa zaton za ta samu matsuguni ba a cikin sauƙi. Sai gashi cikin ikon Allah ba ta sha wahala sosai ba. Wani hukunci ne daga Allah wanda ya fi gaban kwatance. Inna ta ce cikin murmushi, "Allah ya sa alkhairi a cikin zamanmu ya baki lafiya. Za ki ga taya mu girki tunda kina ɗauke da larura, da fatan kin yi abincin Hausa irin namu." "Gaskiya ban iya girki sosai ba, saboda yanayin ciwo na ba na yi, amma zan iya dafa farar shinkafa, tuwo da kuma wake." "To ba damuwa, a hankali zan koya miki. Amma yanzu ba zan biya ki ba, zan da ɗauke miki ci da sha har da gurin kwana." "Ko iya wannan na samu, na gode, alhamdulillah.
Ni ya kamata na biya ki, Allah ya biya miki bukatunki, ya buɗe miki cikin taskokin rahamarsa. Inno ta amsa da amin, kan ta nuna mata wajen zama. Hannu kuma ta wuce cikin gida tana gunguni. San bata su zama Lubabata a gurinsu ba. Amma tunda Inno ta amshe ta, ba ta da yadda za ta yi. Ta shiga ɗamara ɗaura musu sanwa tuwon dare, domin sun gama da abincin rana, ita ce mai sai da tuwo da daddare. Don masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai ku takace mu shiri na gaba. Assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.